Alhamdulillahi, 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 Allah shine abin godiya. Alƙawari ya cika, kuma abin da ake jira ya tabbata. Humaira, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin, amin.
Babban abin da zan so in sanar da ke ko in gaya miki shine aure haƙuri ne. Aure zama ne na amana.
Sosai.
Kai in ma muka kirawo shi wato yakana, mun yi daidai.
Tabbas.
Domin da yakana ake rayuwa a cikin zaman aure kuma ya haƙuri da juna. Allah ya miki albarka.
Amin.
Yanzu ne zan gani zan kuma gane cewa irin tarbiyyar da muka baki a cikin gidan nan da kuma irin nasihohin da na muke jin kunnen na miki, za ki tabbatar da shi ki shimfiɗa shi a gidan mijinki.
Haka ne. Hakika. Aure kuma yaƙin mata ne. Ba da makami ba, sai da tarbiyyar da muka yi miki a nan gidan.
Haka.
To kuma Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. A ci gaba da haƙuri.
Amin.
Za ki ga abin da ba kya so ki yi haƙuri. Za ki ga abin da kike so ki murna. Yi na yi, bari na bari. Shine aikin gidan miji.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da kika san zai ɓata ma mijinki rai, kar ki yi shi. Wanda zai daɗaɗa masa rai shi za ki ci gaba da yi.
Wato Humaira, ni ban taɓa matsa miki akan abin da ranki baya so musamman wajen magana aure. Ke da kanki kika fito da wanda kike jin shi hankalinki ya kwanta da shi kuma har aka kai ga ɗaura muku aure. Haka ne?
Yanzu mutanen nan da aka zo ɗaurin aure kowa yana yaban su ba tare da African time ba, amma yanzu suna ƙoƙarin ɓata wasu da tsalle.
Anas kenan. Ka manta cewa raba ya da gidan ubanta ba ƙaramin abu ne?
Haka mijin da zai ɗauka ma ya kai gidansa shi ma ba ƙaramin jihadi ya ba ai. Kawai su ba mu auren mu.
To Rauya, ina jin ka.
Humaira, ki yi ƙoƙari ki ga cewa duk zaman da za ki yi da mijinki zama ne na amana, zama ne na bin shi sau da ƙafa, zama ne kuma na yi mashi biyayya irin abin da ya kamata a ce mace ta kai ga yawan mijinta.
Haka yake.
Danginsa da abokansa da dukkanin waɗanda suke ahalinsa ne. To ki tabbata kin mu'amalance su, kin zauna da su lafiya, domin babu shakka su ma za su kasance rufin asirinki a gidan in har kina bin sau da ƙafa kuna mu'amala ta arziki.
Sosai.
Daga kanki kalle ni. Ina so ki sani kowace mace a rayuwa da irin ƙalubalen da yake zo mata a gidan mijinta. Da haka lalle ya zama wajibinki har yanzu ki iya tunkara ki kuma zaman lafiya a cikin gidan mijinki domin ki nasarar cimma burin wannan ƙalubalen. Sai abu na biyu da nake so in gaya miki. Lalle lalle Humaira, ya zama wajibinki ki iya riƙe sirrin mijinki. Ko da wasa kada ki saki ki ringa fallasa sirrinsa ya zama yana fita waje. Ba wai ga ƙawayenki ba, ba ga mu iyayenki ba, har ma ga dukkan wanda za ku yi mu'amala da shi kina gidan mijinki, musamman maƙwabta.
New text message.